Magabaci ko mai kwaikwayon magabata, amma aka tarar da aikinsa ba na kwaikwayon magabatan ba ne, da wannan ba da gaske yake yi ba, ko da gaske yake yi shi ma? Wanda ya ce yana bin manzo sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, ya ce ya yadda abin da sahabbai suka faɗa ko suka aikata, ya yadda da abin da tabi'in, tabi'u tabi'in da sauran magabata, sai aka same shi ya ƙirƙiro wani abu wanda waɗannan gaba ɗayansu ba wanda ya yi, hasali ma tsawa suka yi akan aikatawa. To kaga wannan ko ya ce shi ne kaza, to da gangan yake yi. Haka ne ko ba haka ba ne jama'a? Wannan babi shine muke ciki, inda muka karanta hadisai da ayoyi inda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Uswatun hasanatun, uswatun hasanatun, kwaikwayo mai kyau. Laqad kana lakum, haƙiƙa ya kasance a gare ku, gawa? Fi rasulillahi, cikin al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waye ake so yayi? Kowa. Amma sai wanda Allah ya nufe shi da shari'a. Ina Allah subhanahu wataala ya keɓance masu kwaikwayon ita, liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, ga wanda yake jin tsoron Allah da ranar ƙarshe, ko kuma ga wanda yake ƙaunar saduwa da Allah lami lafiya. Arraja'u a nan, yarju arraja'u fata, kuma arraja'u a nan khawfu. Wanda yake tsoron Allah da ranar ƙarshe yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake fatan saduwa da Allah lami lafiya yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene bambancin fasara biyu? Duk gugu da aka nufa, gugu da aka nufa. Na'am. Sai muka ci gaba muka ce wa qarana Allahu jalla wa ala ridahu bi rida rasulihi sallallahu alaihi wasallam, fa qala ta'ala, sai Allah ya gwama yardarsa da yardar manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, waja'ala ittiba'ahu ko waja'ala ittiba'a rasulihi sallallahu alaihi wasallam alamatan ala mahabbatihi subhanahu wa ta'ala. Allah ya sanya bin manzonsa sallallahu alaihi wasallam alama ce ta soyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala, sai Allah ya ce, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ce, qul, kace musu ya Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, idan kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, ku bi ni. To me son Allah ya bi ni. Yuhibbukum Allah, Allah sai ya so ku. In ka so manzon, in ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah zai so ka. Wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma zai gafarta muku zunubanku.
Wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafarta zunubai ne kuma Allah mai jin kai ne. Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya mana jin kai. Sai ya ci gaba, qul ati'u Allah war rasul, kuma ka ce masa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ati'u Allah, ku yi biyayya ga Allah, war rasul, ku yi biyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallama. Fa in tawallaw wa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Fa in tawallaw, idan kuka ba da baya, ma'ana waɗanda suka ƙi biyayya ga Allah da manzo suka juya baya, fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Kun san takadirin magana? Fa in tawallaw, idan suka ba da baya, fa ulaika humul kafiruna. Ya muka gano fa in tawallaw fa ulaika humul kafiruna? Idan suka ba da baya, waɗannan mutane su ne kafirai, saboda Allah ya ce a gaban wannan magana, inna Allah la yuhibbuhum li'annahum kafirun. Inna Allah la yuhibbuhum li'annahum kafirun. Dan ya ce inna Allah la yuhibbul kafirin. Allah sa mun gane. Saboda haka shi yasa ake son mu ɗan karanta usulul fiqh ko da ɗan kaɗan. Akwai mafhumi, akwai mantuqi. Me mafhumi? Me mantuqi? Mantuqi abin da aka yi furuci da shi. Mafhumi abin da za a fahimto da ƙwaƙwalwa. Ba sai an faɗa ba. Ko da yarenka akwai irin wannan ƙa'ida, sai dai mutum bai san sunan abin ba. Kace wanda duk ya zo da wuri zai samu darasi, ai shi ne abin da aka faɗa. To a can ɗaya gefen kuma akwai abin da ba faɗa ba, kuma kai za ka gane komai gwarancin mutum. Don me? Ashe wanda bai zo da wuri ba, ba zai samu darasi ba. To an faɗi wannan ma a mafhumi ne, fahimtarsa aka yi. Allah sa mun gane. Irin su suna da yawa a Ƙur'ani, suna da yawa a sunna, suna da yawa a bayanan malamai. Shi yasa ake son kowane layi dai mutum ya ɗan taɓa ɗin fannonin. Abu ne ba shi da iyaka, sai dai iya inda ka gaji, ko iya inda Allah ya yi za ka fahimta. Allah ya fahimtar da mu. Walidha, saboda haka, kana marji'u salafi salihi inda tanazu'i. Saboda haka ya zamanto makomar magabata na ƙwarai a lokacin jayayya huwa kitabullahi ta'ala wa sunnatu rasulihil amin sallallahu alaihi wasallam. Dole wata rana za a yi jayayya, wata ran wani zai ce a tafi, wani ya ce a tsaya, wani zai ce halal, wani ya ce a'a haram. Za a samu ko ba za a samu ba? To idan aka samu jayayya, to abin da ya wajaba a yi shine a koma mai Allah ya ce. Dama almasadir tashri' al-islami almuttafaqu alaiha arba'atun. Masdar shari'a da malamai suka yi ittifaki babu saɓani a tsakaninsu abu hudun nan. Kana so ka san abu halal ne ko haram? Ko baka so? Kana so. Kana so ka san abu wajibi ne ko mustahabbi? Kana da buƙata. Ina fata ana ganewa.
Da sauran hukunce-hukunce na shari'a. Farko abin da za ka yi shine sai ka tafi ƙur'ani, me Allah ya ce akan abin. Idan ka tarar da Allah subhanahu wata'ala ya haramta, da hukuncinsa kenan. In ka tarar da ya halatta, hukuncinsa kenan. To wasu abubuwan kuma za a duba a ƙur'anin daga farko har ƙarshe, ba a samu bayani ƙarara a kansu ba. Sai lamba ta biyu, sai a zo a ce me Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ko ya aikata ko ya tabbatar, shine sunna. In ba wannan, ce to a tafi athar, aqwalu sahaba wa qila ma'a aqwali tabi'in. Athar in an samu, to ciwo ya warke. In ba samu ba, to sai a tafi lamba ta gaba, lamba ta uku, ita ce mai ijma'i. Shin al'umma ta taɓa yin ittifaki akan abu kaza? Magabata sun nemi hukuncin abu kaza, ba su samu a ƙur'ani ba, ba su samu a hadisi ba, amma sun zauna sun yi ittifaki a ba da kaza. Ƙur'ani gaba ɗaya ba za ka samu gun gadon kaka ba, balle ka samu cewa nawa za a bashi, ko haka ba ne? To ma ittifaƙin sahabbai a baiwa kaka ɗaya daga cikin rabansa, ko dai sudusi ko tulus ko biyu ne kawai, ko muƙasama, ko me, ko muƙasama, kun manta ɗaya. A to in an samu an gama, sai a yi hukunci da wannan. In ba samu ba, sai a ce to shi wannan abun sabo ne, ƙur'ani bai ambace shi ba, sunna bata ambace ta ba, ijma'in malamai ba a taɓa samun abun ba ma a zamanin su, balle su yi ijma'i. Sai a ce to a zo a gani wannan abin akwai abin da ya yi kama da shi a cikin hukunce-hukuncen musulunci, ba shi ba ne amma ya yi kama da shi. In akwai, sai a ce to ƙiyasi. Sai a ce me? Ƙiyasi. Waɗannan masadir guda huɗu malamai sun yi ittifaki a kansu, kuma sun yi ittifaki daga ƙur'ani sai sunna sai ijma'i sai ƙiyasi. Sauran almaslahatul mursala, al-istihsan, al-istihsab, shar'u man qablana, al-madhhab as-sahabi, sadd zari'a da sauran masadir, akwai bayanai na malamai, wasu sun ɗauki kaza banda kaza, wasu kuma sun ɗauki kaza kafin kaza sai an sa kaza, sannan in ba kaza a ɗauki kaza ɗin. Kai da muka yi faɗa a maganar gado, wasu ce a gabatar da baitul mali in dai ba sahibu fardin, ba asibai, babu wato ashab. Kai wasu ma suka ce in dai ba asibi, sahibu fardukum, ba sahibul fardi, babu asibi, babu wa raddu. Wasu suka ce ko da raddu da ayi raddu gara a kai baitul mali. Mun yi da kuka nan nan. Wace abin da za a yi, a yi raddu, domin magadan nan sun fi kusa da mamaci fiye da baitul mali. Ina fata kun tuna abin da muka yi. Yawa, to shine Allah taimake mu. To shine Allah subhanahu wataala yake faɗa mana: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi shay'in فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله والرسول إن كنتم تحبون الله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. Wannan aya an karanta ta ya fi sau nawa, kuma an fassara ya fi sau nawa. Saboda haka bin Allah shine farko. Idan Allah ya ce ga hukunci, na'am, ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu ar-rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Idan kun kasance kuna da imani, to ku yi biyayya ga Allah. Bin Allah da bin manzo sallallahu alaihi wasallama tilas ne, ba sai mutum ya ga dama ba. Sannan bin ulul amri, ulul amri humul umara'u wal ulama'u, kaman qauli Ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce humul umara'u wal ulama'u. Suwaye ne ulul amri da za a yi biyayya gare su? Su ne sarakuna da malamai. Domin idan aka ɗau ɗaya aka ce sarakuna ba sa malamai ba, watakila wata ran za a shiga daji. Haka ne? Idan aka ce malamai ba sa sarakuna ba, wata ran malamin ba shi da ƙarfin iko, sai ya faɗa aƙi. Haka ne? To kaga kenan malamai da sarakuna su ne ulul amri. Kenan ana buƙatar haɗin kansu kenan ko ba a buƙata? Ana buƙata. Fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka yi jayayya a cikin al'amarin hukuncin wani abu, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, farudduhu ila Allah, kuma da shi zuwa ga Allah, war rasul, kuma da shi zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma fa in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kuntum tu'minuna billahi, in kun kasance kuna imani da Allah, ko kun yi imani da Allah da ranan ƙarshe, haka za ku yi. Kuma in kun yi wannan, ku sani kun samu babban yabo. Zalika khairun, wannan shine mafi alkhairi, wa ahsanu ta'wila, kuma shine mafi kyan fassara. Ba fassarar ta kai wannan kyau. Allah sa muna ganewa. Wa afdalus salafi ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam as-sahabatu kiram. Suwaye mafifita a cikin magabata? Sahabbai masu girman daraja. Kuma sahabban nan, ya jama'a, ai malamai ba su bar mu a duhu ba. Su ma darajar su bi da bi, darajar sahabbai mai bi da bi. Sun samu shaida daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan su kansu sun yi wa juna shaida. Afdaluhum Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu, ittifaqin ahli sunna, nace ahli sunna, Abubakar shine farko, number 1. Daga nan sai Umar radiyallahu anhu, Daga nan sai Uthman radiyallahu anhu, daga nan sai Ali radiyallahu anhum ajma'in. Kuma haka aka yi ta tafiya, sai aka ce to daga waɗannan huɗu sai suwa? Sai aka ce sai a ƙaro shida, sai su zama al'asharatul mubashshari na biljanna. Sit na biyu kenan, al'asharatu al-mubashshari na biljanna. Daga su kuma saiwa ashabu badrin, wanda suka je yaƙin Badar. Daga su saiwa ashabu bai'atir Ridwan, wanda aka yi bai'a ta Ridwan da su. Haka set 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 yake. Ina fata na ganewa. Saboda haka masu zargin wasu sahabbai har ma su yi masa ƙazafi, ko matan sahabban, ko babu masu yin wannan? Yanzu yan Shi'a da suke cewa gumakan Larabawa biyu su ne Abubakar da Umar, to maganansu gaskiya suke faɗa ko ƙarya? Ƙarya ce. Amin. Allah ganar da mu baki ɗaya, Allah ceto su. To sai ya ce alladhina akhadhu dinahum 'anil nabi sallallahu alaihi wa sallam bisidqin wa ikhlasin wa ilmin wa amalin. Sahabbai su ne mafifita da suka karbo iliminsu daga manzo sallallahu alaihi wasallama da gaskiya da tsarkakakkiyar zuciya, da gaskiya da tsarkakakkiyar zuciya, dukansu kowa ba maƙaryaci, ba maƙaryaci ko ɗaya. Saboda me? Saboda su almajiran manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, shi ya koya musu karatu. Ga ikhlasi, duk abin da za su yi don Allah suke yi, ba sa yi don a yabe su, ba sa yi don a gani, ba sa yi don a ji labari, ba sa yi don wata manufa sai ta addini. Wa ilmin wa amalin, ga sani ga aiki, ga sani ga aiki. Domin duk sanin masani in ba aiki to sani ya shiga daji. Wa ya kai Iblis sani? A cikin ulama bani Isra'ila wa ya kai Bil'am ibn Ba'ura sani? Amma ba aiki. Saboda haka ga aiki ga sani, kama wasafahumullahu ta'ala fi kitabihi al-aziz, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya sifanta su a cikin littafinsa mai buwaya, bi qaulihi subhanahu wata'ala: min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wama baddalu tabdila. Min almu'minina rijalun, rijalun a nan ba wai mazaje ba. Min almu'minina rijalun, a cikin mu'minai akwai wasu jarumai, hero, baɗon baɗon, rijalun su ne baɗon. Ina fata na ganewa. A cikinsu akwai waɗannan masu wannan girman daraja, sadaƙu ma ahadullah alaihi, sun gaskata abin da suka yi wa Allah alƙawari. Me suka yi wa Allah alƙawari? Biyayya gare shi, biyayya ga manzonsa sallallahu alaihi wasallama. Kowa da ka gani ya ɗauko alƙawari a gun Allah zai bi addinin musulunci. Wanda kaga baya yi ya warware alƙawari ne. Fanihum man qada nahbahu, daga cikin su akwai wanda ya ƙare rayuwarsa gaba ɗaya ta Allah ta kasance a cikin su. Wa minhum man yantazir, a cikin su akwai mai jiran tasa ta ƙare.
Ba tsoro suke ba. Wani an kashe na gaba, na baya na tunkarowa, ba wai juyawa zai ce tafi an kashe wani. Suna gaba-gaba. Ba ma baddalu tabdila, ba su musanya ba musanyawa. Allah taimake mu, Allah ya ba mu ikon yi ba da musanyawa ba. Sau da yawa mutane za su fara abu kamar da gaske, amma can sai ka ga ana yi mutu a rasa. Wani bawan Allah da ya je mana ta'aziyya lokacin rasuwa Shehu Ismail Idris, wallahi bai fahimci tafiyar mu ba, har yanzu yana da rai a garin nan. Ya bi gidajenmu yana ce ya zo yi mana ta'aziyya ne na rasuwar Shehu Ismail Idris. Wallahi ni abin da ya faɗa a inda nake da ya je, ya ce shi babban farin cikin da yake wa Shehu Ismail Idris, ya ce tun da ya fara wannan kira har kwanansa ya ƙare, bai daina faɗar abin da yake faɗa ba, bai canja abin da yake faɗa ba, bai ji tsoron kowa akan abin da yake faɗa ba. To amma ai daga jin wannan ai akwai abin da za mu fahimta. Ba manduki ba muka yi magana yanzu, to sai ra mafhumi. To mafhumi kuma tunda kaga har ya faɗa haka, akwai waɗanda da suka fara sai suka fasa, ko suka canja, ko suka ji tsoro. Ba manufar maganar kenan ba. Da babu masu tsoron, masu canjawa, da bai faɗa ba. Haka ne? Assalamu alaikum. Akaramakumullah.
Ya daga yana da cuta ne.
Wallahi ni na ɗauka sa sa. To, wannan abin da muke bayani shine kowace magana tana da mantuki, tana da mafhumi. Kuma ilimi ne mai muhimmanci, ilmu usul fiqh, don harka ce ta haram ko halal, harka ce ta me Allah ya ce a yi, me ya hana, harka ce ta ibada, wannan abin wajibi ne ko mustahabbi, wannan abin farilla ne ko kuma ba khilaful aula ne. Allah ya taimake mu. To ina ne? Na'am, na'am. Wallahi gagara. To da ya ce wa ma baddalu tabdila thumma alladhina yalunahum, da muka ce mafifita, A cikin mabiya su ne sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma alladhina akhadhu dinahum 'anil nabi. Ah, su ne muka yi ko shi muka yi. Thumma alladhina yalunahum min alqurun almufaddala alula min at-tabi'in. Daga sahabbai sai waɗanda suke bin su a baya daga cikin ƙarnoni mafifita guda uku. A cikin ƙarni uku, tsara uku, shekara 100, wata shekara 100, wata shekara 100. To daga sahabbai sai tabi'ai. Wa man tabi'ahum bi sidqin wa ihsanin, sai waɗanda suka bi sahabbai, suka bi tabi'ai da gaskiya da kyautatawa. Wallazina qala fihim rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su ne waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akan al'amarinsu, ya ce usikum bi ashabi, ina muku wasiya akan sahabbaina. Anan ya cire wasu, amma dan shi'a ya zo sai ya zaɓe maka wasu ya ce ban da su, ko ba haka ba ne? Usikum bi ashabi thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Sahabbansa ku riƙe su da kyau, ba shi ne wasiya ba. Abin da ake nufi da wasiya a larabci, umarni mai ƙarfi, umarni mai ƙarfi. Sannan mabiyansu, sannan mabiyan waɗannan. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nasi qarni, mafifitan mutane ƙarnin da nake ciki. Thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke biye da su. Thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke biye da su. Ya tabbatar da waccan magana ta farko. Walidha fasahabatu wattabi'un lahum, sahabbai da masu biyayya gare su, hum ahaqqu bittiba'i min ghairihim, su ne mafiya cancanta da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da wasunsu. Zalika lisidqihim fi imanihim. Me yasa haka? Saboda imanin su na gaske ne. As-sidqu fil iman wa ikhlasihim fi ibadatihim, ibadarsu ikhlasi. Mutum ya keɓe daga shi sai Allah cikin dare, ya karanta alkur'ani, ya yi nafiloli. To idan mutum ya zama ba haka ba, sai ya ga mutane yake yin mai kyau. An zo zai yi sallah shi kadai, in akwai mutane ya dinga wani izhari da idghami da mudud, taswiyatul mudud, da wa ardi lisukun, da madda lazima, da wajiba muttasila, da kuma da sauran maddoji. Saboda me? Don ana jinsa. To su ba haka ba ne. Wa hum hurrasul aqida, su ne masu gadin aqida. Hurras, masu gadi. Duk wanda ya taba aqida ba za su bari ba. Jama'a, idan ana samun masu gadin aƙida, kar a yadda a taɓa ta da mummunan abu. In sahabbai su ne na farko, to yanzu da babu sahabban, ba tabi'ina, ba tabi'u tabi'in, yanzu ma akwai masu gadon ko gadin aƙida? To yan shi'a ne kenan. Oh, ba su ba ne? To yan Tijaniya ne ko Kadiriya? Oh, ba su ba ne? To Ahlus sunna ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Dan su ne daga sun ga an taba aqida ce a haram, haram, bid'a.
Shirk. Wannan sai a harami. In ka je Madina, are masu zuwa sai sun shafi ƙarfe, ƙarfe fa da aka yi shi a watakila Amerika ma aka narka karfen, aka sai aka kawo shi, aka kakkare, aka kakkare, sai ruga a guje sai ya taba ƙarfe. Wai karfen ya kewaye kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu ya taba ya shafa a fuskarsa. Askari ta haram, haram ya haji, haram. Yace ka gansu ko marasa son annabi, ko haram ne sai na yi. In an tafi bakiya, ka je bakiya ka sha kallo. Ko da yanzu ana ajiye malamai da harsuna daban-daban suna wa'azi, amma wani ba ruwansa da su, sai ɗebo ƙasar bakiya ya ƙulle. Wani kuma alkamar da ake zubawa tattabaru sai ɗebo ya ƙunso ya ce ƙasar Makka ce, ƙasar makabartar Makka, ko kuma alkamar baki'a ce. To kaga wannan irin masu cewa haram, haram, bid'a, shirk, ai su ne masu kare akida ko su ne yan gadin akida. Amma mutum ko ya shekara 100 a Makka, in bai koyo aikin mutanen Makka ba, ya zo nan yana bin na ɗariƙa sallah, to ina karatu nasa na Makka? To ba a samu ne mutum ya yi zamani a can shekara da shekaru, ko shekara da shekarun ba ta ko yake yi ba, wallahi ba ta ko yake yi ba. Kai ba ma ɗan kasuwa ba ne, ba neman kuɗi ya je ba, ya je neman aƙida mai kyau da aiki mai kyau ya koya ya zo ya koyar. Amma in ya dawo wannan wallahi ce ai duk ɗaya ne, duk ɗaya. In ba ku taɓa gani ba, ku ce ba ku taɓa gani ba, duk ɗaya ne wai. Wa humatu shari'a, kuma su ne masu kariya. Humat a larabci almuhami, lawyer. Almuhami shine lawyer. To jam'insa humat, wazanin qudat. Duk abu idan mufradinsa fa'i ne, nace duk abu idan wazaninsa ala wazni fa'i mufradi, to jam'insa fu'at. Jam'insa me? Fu'at. Qadi qudat, sa'i su'at, hami humat. Allah sa kun gane abin da nake faɗa. Al'amiluna biha qawlan wa amala, masu aiki da aƙidar a magana da aiki. Kaga wanda zai je shekara da shekaru yana koyon aƙida mai kyau, yana koyon shari'a, ya dawo ya ce duk ɗaya, to yayi aiki da abin da ya koya kuwa anya? Walqa'imuna alaiha haqqan wa sidqa, bayan kuma sun koya suna yi, suna tsayawa a kai tsayuwa ta gaskiya, ba canjawa, ba fasawa, ba jirkitawa. Ina fata ana ganewa. Lidhalika ikhtarahum Allah ta'ala li nashri dinihi. Saboda aikin sahabbai kenan, saboda haka Allah ya zaɓe su don yaɗa addininsa. Kamar yadda muka sha faɗa cewa ko sarki ne a gari, ko gwamna, ko shugaban ƙasa, ko chairman, ko wane shugaba ne ma, in Allah yana nufinsa da alkhairi sai ya bashi wuzara'u sidqin, wuzara'u sidqin, mataimaka na ƙwarai. In sun ga ya kuskure su jawo da shi kan hanya, in sun ga ya manta su tunatar da shi. To idan haka al'amarin yake, ashe za mu iya rintsa ido mu ce Allah ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama mataimaka ba na ƙwarai ba? Ah, To wanda yake zargin wasu, ai zai iya cewa su ba na ƙwarai ba ne kenan. To kuma hadisi ya inganta, ko sarkin garinku ne, Allah yana nufin alheri da shi, don ba zai iya tuna kowa shi kaɗai ba. Sai Allah ya bayi na kewaye da shi duk mutanen kirki. Ba an ce akwai gwamnatin da aka yi ta yi kurakurai ba? Ko ba haka ba? To shi wanda aka nannaɗa su, aka nannaɗa su, aka nannaɗa su, kowa aka ba shi aikinsa, yanzu su ake kamawa ake zargi ko jagoran? Jagoran. Don me? Da sun zama yadda ya kamata su zama, da sun miƙar da karkatacce. Ina fata an gane. Wa tabligi sunnati nabiyihi sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah ya zaɓe su dan su isar da sunnar manzonsa sallallahu alaihi wasallam zuwa ga nesa. Ku duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, musulunci bai wuce jazira ba, bai wuce jaziratul arabiyya ba. Amma ka duba sahabbai da suka kai shi, sai da suka kai shi ta ko'ina, abin da ake ce mawara an-nahar, duk sun kai shi. Wa shar'ihi lin-nasi ajma'in, kuma su ne masu isar da shari'a ta Allah ga mutane baki ɗaya. Haka suka gama aiki, suka gama rayuwa. Muna fata Allah taimake mu, Allah ya ba mu ikon koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ba mu ikon fahimtar abin da ya aikata, ya faɗa, ya tabbatar, da kuma bayanan sahabbansa da tabi'in, tabi'u tabi'in, da magabata na ƙwarai. Allah ya karɓi aikinmu, Allah ya fi mana kurakuranmu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Akwai tambaya? Wa alaikum assalam. Na'am. Wazani. Eh. Sa'i su'at. Ai nace maka duk mufradi mai fa'i, to jam'in sa fu'at. Waje abin da ya faɗa? Wai ko da ba bai ji daɗinsa a bakinsa ba haka yake, to bakin naka ma ya san daɗin ne? Ai bai san daɗin ba ba tuku. Na'am. Sai bismillah.
Sallallahu alaihi wasallam.